Wani batu da ke yawo a kan Sheikh Profesa Isa Ali Pantami a kan ƙin fitarsa daga jam'iyyar APC bayan hana shi takarar gwamna da kuma wato janye takarar da ya yi, wasu ke cewa ya ƙi fita daga jam'iyyar APC ne saboda gudun kada a kama shi. Idan ya fice daga jam'iyyar, wato kama shi za a yi.
Kuma haka zalika akwai wani hoto da wasu batutuwa da ke yawo cewa DSS da EFCC za su kama Pantamin. Wannan hoto ƙarya ne, ƙirƙirarre ne da AI, babu wata magana da ta kama da haka.
Wannan wasu zantuttuka ne da ake yi mara tushe ballantana makama akan fitaccen malamin addinin Musuluncin Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda wasu ke kallon cewa idan da haka ne, tunda an hana shi takara a jam'iyyar ta APC, yana da damar da zai fice daga jam'iyyar ta APC domin ya tafi wata jam'iyyar, walau PDP, walau ADC, walau NDC, domin yin takara, tunda yana da magoya baya da al'umma ɗumbi masu yawa a wato jihar ta Gombe, wanda kuma idan ya koma jam'iyyar zai samu takara, kuma sannan al'umma za su zaɓe shi har ma ya kayar da APC a jihar ta Gombe. Sai dai wasu na cewa ai abin da ya sa malam ba zai fice daga wannan jam'iyya ta APC ya tafi wata jam'iyyar ya takara ba, saboda yana tsoron za a kama shi, wanda wasu ke cewa DSS suna nan za su kama shi idan har ya yi wani yunƙuri, saboda mukamin da ya riƙe a baya na minista da kuma hukumar NITDA da aka bashi, duka za a tuhume shi akan abubuwan da ya yi. Wannan shine babban abin da ya sanya malamin ba zai fice daga wannan jam'iyya ta APC ba, saboda gudun wannan tuhuma. Wannan wasu zantuttuka ne fa marasa tushe ballantana makama da mutane ke yi, kuma zance ne na hasashe da wasu ke yi, wanda suke kallon haka ne ya hana malam fita daga cikin jam'iyyar. To a zahiri babu wani batu da malam ya makamancin wannan, ko kuma wato jam'iyyar APC ta yi makamancin wannan, ko kuma wani makusancin malam ya yi magana makamanciyar wannan, babu wannan. Kawai mutane ne da ka iya faɗar maganganu wanda ya yi masu daidai da ra'ayinsu ko kuma daidai da tunaninsu. Kamar yadda muka sani, idan abu ya faru, kowa yakan fito ya faɗa abu daidai da tunaninsa. Amma zahirin magana babu wata magana mai tushe balantana makama da ta maganar wato Malam Isa Ali Pantami ana shirin kama shi idan ya fita daga jam'iyyar APC. A'a, babu wata magana da ta kama da haka, mutane ne ke hasashen su. A yanzu dai za a iya kallon abin da cewar, kamar yadda muka sani, Malam Isa Ali Pantami malama addinin Musulunci ne fitacce, kuma duk wani abu da zai janyo tashin hankali ba zai so shi ba. Kuma sannan ba fa ya fito neman mulkin gwamna ba ne don a mutu ko a yi rai, ba irin wannan ba ne. Don haka dan jam'iyyar APC ta hana shi takara a wannan lokaci, akwai gaba, akwai zaɓe da zai zo bayan wannan. Idan wannan gwamna da aka zaɓa, wato Isiyaku gwamna, idan har ya yi ya gama, akwai gaba, shi ma zai iya fitowa ya ƙara neman wata wato takarar. Kaga idan bai samu a yanzu ba, a nan gaba ta iya yiwuwa ya samu. To kaga an bi hanyar neman zaman lafiya ba tare da kawo tashin hankali ba. Kuma kamar yadda malam an sani, ba zai yi irin abin da 'yan siyasa ke yi ba idan suka fito neman takara, ko a mutu ko a rai. To malam ba zai yi irin wannan ba. Bai samu a yanzu ba, to yanzu ya haƙura har zuwa wani lokacin. Amma batun cewar ga dalilai, ga zance, ga magana akan malam ko batutuwa waɗanda ba su da makama ko tushe, duk babu su a yanzu. Idan ba malam ne ya fito yi magana akan wani abu ba, to kada ku gaskata masu maganganu kala-kala akan haka. Masu saurare, me za ku ce kan wannan ƙarya da wasu ke yaɗawa cewar akwai shirin kama Sheikh Profesa Isa Ali Pantami idan ya bar APC? Me ra'ayinku kan haka? Mun gode, amma dai zance ne da babu tushe.